Bayan labaran duniya za ku ji cewa an saka dokar hana fita ta sa'o'i 24 a jihar Kano bayan da kotun sauraren kararrakin zaɓen gwamna ta soke zaɓen gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf tare da ayyana Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin zababben gwamnan jihar. Ana zaman ɗarɗar a jihar Imo da ke kudu maso gabashin Najeriya biyo bayan kisan wasu jami'an tsaro da ake zargin 'yan ƙungiyar nan ta rajin kafa a ƙasar Biafra sun yi.
An kashe mana ɗan sanda guda, an kashe NDLEA guda biyu, an kashe mana Air Force guda. To a yanzu haka yadda nake magana da kai, muna da suspect guda biyu a ɗaya mun kamo shi har da bindiga guda.
To za ku ji cikon wannan rahoton da ma sauran rahotannin da muke ɗauke da su, ciki har da kan abubuwan da ke wakana a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Muna kuma nan tafi da labaran wasanni, to amma duk kafin waɗannan sai mun fara da labaran duniya tukunna.
To jama'a, assalamu alaikum, ga labaran duniya. Shugaban Amurka Joe Biden ya gana da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a birnin New York a yau Laraba, inda suka tattauna kan faɗaɗa matsugunan da Isra'ila ke a yankin yammacin kogin Jordan da ta mamaye da kuma yunkurin yin garan bawul ga tsarin shari'ar Isra'ila, wanda masu suka suka ce yana barazana ga demokuraɗiyyar ƙasar. "Za mu tattauna wasu batutuwa masu wuya," Biden ya gargaɗi Firaministan Isra'ila, duk da cewa ya sake jaddada ƙudurin Amurka ga Isra'ila a matsayin babu ja da baya. Kuma wannan shine kiyaye ɗabi'un dimokuraɗiyya waɗanda ke cikin zuciyar ƙawancenmu game da bincike da ma'auni a cikin tsarinmu da kuma kiyaye hanyar da za a bi wajen cimma matsaya guda da kuma tabbatar da cewa Iran ba ta taɓa samun makaman nukiliya ba, in ji Biden. Babban zarge-zargen da ake a wannan makon na cewa India na da hannu a kisan wani shugaban mabiya addinin Sikh a ƙasar Canada yana ƙara sabunta fargabar cewa gwamnatoci a duk duniya ba sa fargabar ƙetare iyaka don rufe muryoyin waɗanda ba sa so. Firaministan Canada Justin Trudeau ya yi wannan zarge-zargen da ba a taɓa ganin irinsa ba a ranar Litinin. Yana faɗa wa 'yan majalisar dokokin Canada cewa gwamnatinsa na da zarge-zarge game da alaƙar Indiya da kisan gillar da aka yi wa shugaban Sikh Hardeep Singh Nijjar a watan Yuni a Vancouver. India ta yi watsi da tuhumar a matsayin shirme, amma lamarin ya damu manyan jami'an Amurka waɗanda ke bin diddigin adadin ƙararrakin da ake kaiwa masu suka akan iyakokin ƙasashe. Babban lauyan gwamnatin Amurka Merrick Garland ya fuskanci masu sukarsa gaba da gaba. 'Yan jam'iyyar Republican na majalisar suna amfani da sauraron sa ido na yau da kullum don yi wa Garland tambayoyi game da abin da suka ce ma'aikatar shari'a makami ce a ƙarƙashin shugaba Joe Biden. Garland ya bayyana gaban kwamitin shari'a na majalisa a ranar Laraba a karan farko cikin shekaru 2. Kuma bayyanarsa ta zo a wani lokaci da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin ma'aikatar shari'a. Sashen na sa ido kan ƙararraki biyu, ɗaya kan Donald Trump, tsohon shugaban ƙasa na farko da ya fuskanci tuhume-tuhume. Na biyu kuma wani ɗan shugaban ƙasa mai ci, Hunter Biden. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Shugaban Rwanda ya ce zai sake tsayawa takara karo na huɗu a shekara mai zuwa, kuma abin da ƙasashen yamma ke gani ba shine matsalarsa ba. Bayan da Amurka da masu suka suka soki matakin ɗage wa'adin mulkin da ya tun farko. Shugaba Paul Kagame ya bayyana hakan ne a wata hira da yi a wata jarida ƙasar Faransa. Kagame mai shekaru 65 ya kasance shugaban ƙasa tun shekara ta 2000, kuma an ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen da ya gabata a shekarar 2017 da sama da kashi 98 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Ya kasance shugaban ƙasa tun bayan kisan kiyashin da aka yi a Rwanda a shekarar 1994. Yana ɗaya daga cikin shugabannin Afirka da suka tsawaita mulkinsu ta hanyar yin sauye-sauye ga ƙayyadadden wa'adi. Kagame na iya ci gaba da mulki har zuwa shekarar 2034.
A gaida Sarfilu Hashim Gumel da ya kawo mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Yanzu kuma sai taskar rahotanninmu. Jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya ta ce za ta ɗaukaka ƙara kan hukuncin kotun sauraren ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar, inda ta soke zaɓen gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf Tare da tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC a zaman wanda ya lashe zaɓen gwamnan da aka gudanar a watan Maris. Rahotanni na bayyana cewa tuni da aka sa dokar hana fita ta tsawon sa'o'i 24 a Kano sakamakon fargabar yiwuwar tashin hankali da ka iya biyo bayan wannan hukuncin. Daga Kano ga rahoton Mahmud Ibrahim Kwari.
A zaman kotun wadda ya wakana ta kafa sadarwa ta zamani, wato Zoom, alƙalan kotun sun soke jimlar ƙuri'u 165,663 daga cikin adadin ƙuri'un da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya samu a zaɓen ranar 18 ga watan Maris ɗin da ya gabata. Dalili kuwa, in ji kotun, waɗancan ƙuri'u an gano cewa na bogi ne, a don haka sai kotun ta ba da umarni ga hukumar zaɓen Najeriya ta miƙa takardar shaidar cin zaɓe ga Alhaji Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC, saboda shi ke da ƙuri'u mafiya rinjaye. Barista MA Lawan, wanda ya jagoranci lauyoyin da suka kare jam'iyyar APC a gaban kotun yayin shari'ar, na cewa.
Kamar yadda dama muka yi ta bayani tun farko, tun sanda muka shigar da ƙarar nan. Mun shigo da ballot papers wanda kotu ta duba su daga farko har ƙarshe, 165,000 da wani abu. Kuma ta yadda cewar ballot papers ne wa'anda cusansu aka yi, ba su cancanta ba, kuma kotu ta soke su, ta cire su daga cikin ƙuri'un da aka kaɗawa shi wanda muka yi ƙara, su NNPP, da kuma wanda aka yi declaring as gwamna. Sannan kuma kotu da ta cire, sai ta ga bayan ta cire Nasiru Yusuf Gawuna, ɗan takarar APC wanda muke wakilta, shine zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano.
Sai dai Barista Bashir Yusuf Muhammad Tudun Wuzurci, ɗaya daga cikin lauyoyin da suka wakilci jam'iyyar NNPP da Gwamna Abba Kabir Yusuf a gaban kotun, ya ce.
Hukunci ne wanda yake cike da ban mamaki, wanda bai kamata a ce an yi haka ba. To amma akwai kotuna na gaba da muna tabbatarwa da idan an mun je gabansu za su warware duk wannan surkwallon da aka yi wanda bai kamata a yi ba. Kuma za mu yi shawara da su a clients namu, za mu ɗaukaka ƙara. Hukunci ne wanda bai kamata ma a ce tribunal ɗin ta yi shi ba. A ƙa'idar shari'a, ba yadda za ka yi ka zo ka ce wai da kotu ce da kanta ta duba takarda da aka gabatar a gabanta ba tare da an kirawo shaidu ba. So abin mamaki ne.
Shi ma Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, masanin kimiyyar siyasa daga Jami'ar Bayero Kano, ya yi tsokaci dangane da wannan sakamakon hukuncin zaɓe.
Abin da za a ce game da shari'ar zaɓe a Kano shine a san cewar akwai appeal, kuma daga nan har a yi appeal, gwamnan Kano shine Abba Kabir Yusuf. Don haka kada 'yan NNPP su bakin cikin da ya wuce kima, su kuma 'yan APC kada su farin cikin da ya wuce kima. Sannan babban darasin da za a ɗauka ciki shine lallai 'yan siyasa su waye da karanta dokoki, su musu kyakkyawar fahimta, su dinka bin su sau da kafa. Wannan zai ba su sauƙi a harkar zaɓe da kuma shari'ar zaɓe ɗin.
Yanzu haka dai birni da kewayen Kano na cikin kulawar tsauraran matakan tsaro a daidai lokacin da magoya bayan waɗanda suka yi nasara a kotun ke ci gaba da murnar nasarar shari'a. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
Ta gaida Mahmud Ibrahim Kwari. A jihar Bauchi kuma, kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamnan jihar, kamar yadda muka bayyana muku a shirinmu da ya gabata, ta tabbatar da zaɓen gwamnan jihar Bala Muhammad na jam'iyyar PDP, yayin da ta yi watsi da karar da ɗan takarar jam'iyyar APC Air Marshal Sadiq Abubakar ya shigar na kalubalantar zaɓen. Abdulwahab Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani.
Alkalin kotun sauraron karakin zaɓen, mai shari'a PT Kwahar, ya ce shaidan da mai korafin ya kawo sun ginu ne akan jita-jita, domin ba su ma san rumfunan zaɓen da suke ba da shaida a kansu ba. Sabida haka Kwahar ya ce zaɓen da ya gudana na gwamnan jihar Bauchi ya cika dukkanin ka'idojin zaɓe, don haka an kori korafin da aka gabatar wa kotun. Zaɓaɓɓen gwamnan Bauchi Bala Abdulkadir Muhammad ya yi jawabin godiya da kuma kiran 'yan adawa da su zo a tafi tare don gina jihar Bauchi.
Mu mun yadda Allah ne ke ba da mulki, kuma shi ya ba mu, kuma yana iya kwacewa in ya ga dama, to bai ga dama ba ya ba mu. Muna addu'a na alheri ma wanda ba su ci ba, ma wanda suke adawa, ko su ga gaskiya su bita. Allah ya ce ja alhaƙu wa za ka badil inna badila kana zahuka.
Wannan kuma ba mu kyamarsu, ba za mu musu izgilanci ba, ba za mu ci musu mutunci ba. Sai yan uwanmu ne ga Allah mai gwamnati ba da gaba ba, amma mun san masoyanmu.
Ila yau dai na je ta bakin magoya bayan jam'iyyar APC da na PDP akan wannan sakamako, ga abin da suke cewa.
Eh to, ni a matsayina na ɗan jam'iyyar APC, wannan hukuncin da kotun ta yanke, a gaskiya mu ba mu ji daɗin sa ba. Yawa muna gani mu ba ta muna da shi ba, amma mu yanzu tunda muna da manya, ba za mu ce ko sai abin da manyan mu suka ce. Tunda akwai kotu na gaba ma, amma mu ba mu ji daɗin wannan hukuncin da kotu ta yanke ba. Gaskiya mu a matsayin mu na yan jam'iyyar APC, to ka ji magana kenan.
Ni suna na Suleiman Hassan Ba Agale. Gaskiya ni ban taba ganin wata rana wanda ta mun farin ciki irin na yau ba, dangane da hukuncin kotu da ta yanke, ta ce mu ne PDP ne muka ci zaɓe, Bala Muhammad Kauran Bauchi. Alhamdulillahi, na ji daɗi, amma na ji suna cewa za su je gaba. To ba gaba za su je ba, insha Allah ko ina ka je mu ne da nasara.
Abdulwahab Muhammad, Muryar Amurka, daga Bauchi a Najeriya.
Rahotanni daga jihar Imo da ke kudu maso gabashin Najeriya kuma na cewa ana zaman ɗarɗar sakamakon wasu hare-hare da ake zargin 'yan ƙungiyar nan ta IPOB mai fafutukar kafa a ƙasar Biafra sun kai, waɗanda suka yi sanadiyar mutuwar jami'an tsaro kusan 10 a kwanan nan. Wakilin Lamido Abubakar na ɗauke da rahoton.
Rundunar 'yan sandan jihar Imo da ke yankin kudu maso gabashin Najeriya ta yi ƙarin bayani akan jami'anta da ake zargin wasu 'yan bindiga sun halaka ta hanyar kwanton ɓauna a jihar ta Imo, inda kuma suka kona gawawakinsu. Muhammad Barade shine kwamishinan rundunar 'yan sandan jihar ta Imo, kuma ga abin da yake cewa dangane da wannan lamarin.
Yaranmu suna patrol a local government da ake ce ma Ehime Mbano, motoci guda biyu. To suna cikin aiki sai wani mai mashin ya zo ya iske su, ce musu ga wasu nan suna son su kona wani gidan mai. To sai suka fara tafiyan su zuwa can don su je su tsare kayan mutane. Ashe wayannan 'ya'yan banzan sun ga sun musu kwantan bauna, suna isa daidai na wurin nan, dole ka rage tafiya. Nan da nan sai suka aka buɗe musu wuta. An kashe mana ɗan sanda guda, an kashe NDLEA guda biyu, an kashe mana Air Force guda. Na jin duka dai mutane guda biyar aka kashe. To a yanzu haka yadda nake magana da kai, muna da suspect guda biyu, a dai mun kamo shi har da bindiga guda.
Rayuka da dama dai sun salwanta, kama daga na sarakunan gargajiya da jami'an tsaro, kama daga na soji da 'yan sanda da civil defense da ma waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Gwamnan jihar ta Imo, Sanata Hope Uzodinma, ya ziyarci inda lamarin ya faru. Dangane da batun, gama abin da yake cewa.
The truth of the matter is that the situation in Imo State in particular is not about IPOB or no IPOB.
Yana cewa ne ina da yakinin cewa wasu mutane ne ke son kassara zaman lafiyan jihar Imo, kuma wannan lamarin siyasa ce da ake ci gaba da kai hare-hare a sassan jihar ta Imo. Amma dai a tsaye muke wajen ganin cewa muna aiki kafada da kafada da sauran jami'an tsaro domin ganin cewa tsaro ya ƙara inganta a jihar ta Imo da ke kudu maso gabashin Najeriya. Ƙungiyar ta IPOB da ke ta da ƙayar baya a yankin na kudu maso gabashin Najeriya da kuma ake zargi da kai hare-haren ta maganta a baya-bayan nan, inda wani kusa a cikin ƙungiyar ta IPOB, Mr. Chinazo Nwachukwu, ya ce.
IPOB is not a terrorist group. It's not a killer squad. The one led
Yana cewa ne hare-haren da ake kaiwa na baya-bayan nan ba ƙungiyar mu bace ta IPOB, kamar yadda na gaya ma duniya, kamar yadda kuma duniya ke zargin hare-haren ƙungiyar ta IPOB. Kuma kaji gwamnatin jihar ta Imo ma tana faɗar cewa ba ƙungiyar ta IPOB ce ba, illa dai wasu ne ke fakewa da ita ƙungiyar ta IPOB. Mu ma IPOB mun tabbatar da cewa 'yan siyasa ne da ke tada kayar baya da kuma kasarar da zaman lafiyan jihar ta Imo.
IPOB doesn't know anything about the attack in Imo State. That's my take on that.
Lamido Abubakar Sakkwato, Muryar Amurka, daga Owerri, jihar Imo, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda masu fashin baki ke ci gaba da nazarin jawabin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu a wajen babban taron zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da ke gudana yanzu haka a nan Amurka. Wakilin mu a Abuja, Umar Faruk Musa, ya tattauna da jami'in yada labarai na fadar shugaban ƙasar Abdulaziz Abdulaziz, wanda ke cikin tawagar shugaba Tinubu a taron na Majalisar Ɗinkin Duniya.
Shugaban ƙasa ya yi maganganu masu ratsa zukata. Babban magana da ya yi akan buƙatar ƙasashen duniya Su haɗa kai domin yaƙar ayyukan 'yan ta'adda da kuma laifuffuka da ake gudanarwa a tsakanin ƙasa da ƙasa. Sannan ya kuma kwankwashi kan manyan ƙasashen duniya akan yadda yake ganin cewa suna kau da ido akan yadda kamfanonuwansu ko kuma mutane ɗaiɗaiku daga waɗannan ƙasashe da suka ci gaba suna zuwa ƙasashenmu na Afirka suna yin abubuwa na rashin gaskiya, musamman a harkokin laifuka na sayar da muggan makamai da haƙon ma'adanai ba bisa ka'ida ba da sauransu, wanda suna yi suna ɗiban kuɗaɗe masu matuƙar yawa waɗanda za a iya amfani da su domin ci gaban ƙasashen Afirka, amma suna sacewa ta waɗannan hanyoyin.
A ganin ka, wani tasiri wannan jawabin zai yi tun da ya yi shi kusan a gaban duniya kenan?
Wannan jawabi ne da zai yi tasiri matuƙa, domin kamar abin nan ne da Hausa ke cewa kifi na ganin ka mai jar koma, ko kuma a ce makaho bai san ana ganin shi ba sai an zungure shi. To wannan zungura ce ya yi domin ya nuna, ya jawo hankalin mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya, manyan ƙasashe, da su sani cewa Afirka, kamar yadda ya faɗa, ba za ta ci gaba da dogaro da taimako da sadaka da tallafi daga waɗannan ƙasashe ba. A in aka ƙyale mu ma aka taimake mu muka yi amfani da ma'adanai da kuma arzikin da Allah ya yi wa Afirka, ƙasashen mu na Afirka, to za mu iya ci gaba da ƙashin kanmu ba tare da mun zama nauyi ga wata ƙasar duniya ba. Kuma na tabbata kasancewar akwai manyan shugabanni da suka saurari waɗannan jawabai zai kawo tasiri mai matuƙar gaske.
To, shugaba Tinubu ya nuna damuwarsa akan yawan juyin mulkin da ake samu a nahiyar Afirka ta Yamma. Akan wannan fafutukar, me kake ganin ƙasashen duniya za su yi don su haɗa ƙarfi da ƙarfe da ƙungiyar ECOWAS domin a yaƙi matsaloli na juyin mulki?
Kamar yadda shi shugaban ƙasa ya magana, juyin mulki abu ne mai tada hankali, domin abu ne mai mai da ƙasashe baya ƙwarai matuƙa da gaske. Kuma ya yi bayani akan yadda za a haɗa gwiwa musamman ƙasashen Afirka ga baki ɗaya a zamansa ko kuma ganawa da ya yi da shugaban ƙungiyar AU, ya yi magana akan wannan. Kuma akwai hanyoyi da ya ce za a tattauna, har ma ya nemi a jawabinsa ga su shugabannin ƙasashen duniya, ya nemi haɗin kansu da kuma goyon baya wajen ganin cewa an samu fita daga halin da ake ciki a Nijar, wanda ya ce shi yana ƙoƙarin ya ga an sulhunta, yana tattaunawa da shugabannin sojoji a ƙasar Nijar ɗin, kuma ya nemi ya gayyaci sauran ƙasashe da su ba da taimakonsu da goyon baya da zamana cewa an dawo da ƙasar Nijar ɗin a kan turbar demokuraɗiyya, tare kuma da ganin an samu an rage ko kuma an daƙile wannan matsala ta juyin mulki da ake yawan samu.
Jami'in yaɗa labarai na fadar shugaban ƙasar Najeriya, Abdulaziz Abdulaziz, a tattaunawar su da Umar Faruk Musa. Yanzu kuma sai nan Amurka, inda da yammacin nan ne shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo Addo ya gabatar da jawabinsa a zauren na babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Wakilin mu da yanzu haka yake a can shalkwatar majalisar da ke birnin New York, Baba Yakubu Makeri, na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo Addo ya koka akan yadda ake gudanar da harkokin shugabanci a duniya, inda ya nanata cewa tun ƙarshen yaƙin duniya na biyu a shekarar 1945 babu jin daɗi a duniya, ga damuwa ga kuma rashin ƙwarin gwiwa akan tsarin shugabanci. Ya ce wannan hali da muka samu kanmu a ciki bai tsaya akan wani yanki guda kaɗai ba, sai dai ya ce a ko'ina ka waiwaya zaka ga hakan yake faruwa. Ya ce ba na buƙatar wani salon magana ko wasu kalamai masu daɗi wurin faɗar wannan batun na gaskiya da ta cika ga bil'adama, in ji shugaba Akufo Addo yana faɗa a zauren taron Majalisar Ɗinkin Duniya a taron kolin majalisar na cikin 78 a birnin New York. Ya ce duniyar mu nan ba ta da daɗi a yau. Shugaba Akufo Addo ya taɓa batun da galibin ƙasashen Afirka suke magana a kai na sake fasalin kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya ta yadda ƙasashen Afirka za su samu wakilci na dindindin. Ya ƙara da cewa Ghana na cikin kwamitin sulhun shekara na biyu kenan, kuma akwai shaida da dama da ke tabbatar da al'amura ba sa tafiya yadda ya kamata.
We witnessed it firsthand, over and over again, that the big powers of the United Nations might be preaching democracy, fairness, and justice around the world.
Ya ce mun yi shaida sai da yawa Manyan ƙasashen Majalisar Ɗinkin Duniya da suke kira da abi tsarin demokuraɗiyya da yin adalci da gaskiya, amma suna yin akasin haka a wannan majalisa. Sun mai da hankali akan son zuciyarsu amma ba batun bil'adama ba. Ya ce ba zai yiwu mu yi kira ga bin demokuraɗiyya alhali wasu mambobin majalisar suna ganin rashin adalci a wannan tafiya da ake yi.
Mr. President, for the past year and a half, a full-scale war is being waged in the center of Europe. The United Nations appears unwilling or unable to influence the events taking
Ya ce shugaban taro, shekara guda da rabi kenan yaƙi ya yi zafi a tsakiyar nahiyar Turai, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta da niyya ko kuma ba ta iya shawo kan yaƙin. Ghana ta kasance a cikin zaman kwamitin sulhun na tsawon wannan lokacin, kuma za ta iya tabbatar da cewa sake ƙarfafa taimakon juna a ƙarƙashin leman Majalisar Ɗinkin Duniya ba zai yiwu ba har sai an ɗau matakin tuɓe ƙarfin faɗa aji da aka baiwa wasu manyan ƙasashe a majalisar. Amma ga dukkan alamu majalisar ba ta da niyyar yin hakan. Shugaban ya kuma yi magana akan rashin tsaro da ake fama da shi a yankin Sahel da yammacin Afirka.
Mr. President, I do not refer to the events in Ukraine and seek to pretend to ignore the tragic events in my own neighborhood of West Africa and the Sahel.
Ya ce ba zan yi magana akan yaƙin Ukraine na yi kamar na manta da abin da ke faruwa a kusa da ni ba. Ƙasashen yankin na fama da tashin hankali na 'yan ta'adda. Wasu ma sun rasa yankunansu da 'yan ta'addan suka ƙwace. Don haka muna kira da a zo a taimaka mana a wannan yaƙi, amma ba a zo a dagula al'amura da sunan za a taimake mu. Gobe ne dai ake sa ran ministan harkokin cikin gida na Jamhuriyar Nijar zai gabatar da jawabi a madadin gwamnatin sojan Nijar idan Allah ya kai mu. Baba Yakubu Makeri.